Yana da siffofi guda uku: akwai siffatul kamal, akwai siffatul ajza'i, akwai siffatul bahar. Shi siffatul kamal, yanda ake yin wanka, wanka siffatul kamal, wanka na cika, shine mutum ya samar da ruwa mai tsarki. Ruwa mai tsarki, idan ya samar da ruwa mai tsarki, zai wanke hannayensa. Bayan ya wanke hannayensa, zai yi tsarki, ya wanke duk wata ƙazanta ta jikinsa, ya tsarkake jikinsa, sannan ya daɗa wanke hannunsa, sannan ya yi alwala. Alwalan nan zai wanke hannayensa, ya wanke hannunsa na dama, ya wanke hannunsa na hagu, ya yi kuskurar baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, sannan ya wanke kansa, ya ebi ruwa sau uku ya wanke kansa, sannan ya zuba ruwa a tafin hannunsa, ya kwantar da kansa, ya girgiza kunnensa cikin wajen da ciki da waje, sannan ya daɗa zuba ruwa, ya kwantar da kunnensa, nan ma ya shigar da ruwa ko ina, ya tabbatar ya samu. Idan ya yi haka, ya dawo tsagin jikinsa na dama, gaba bayan gaba, yana bibiya, yana zuba ruwa, yana wankewa. Wajen cibiya a kula da ita, akwai gumƙan wa umƙan, kamar yadda mai Ibn Rushd ya faɗa. Akwai cibiyar da take da kogo, sai ka higar da ɗan yatsanka. Akwai kuma cibiyar da take a kumbure, nan ma sai ka taɓa ƙasan cibiyarka yayin wanka. Yayin da ka gama wanke damarka, kana zuba ruwa, kana cuɗawa, kana wankawa tsagin jikinka na dama, ka tabbatar har zuwa ƙarshe. Sannan ka dawo tsagin jikinka na hagu, kana wankawa ƙasan hammatarka ka wanka, kamar yadda muka faɗa a satin da ya fice, muka karanta hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kowanne ƙasan gashi akwai janaba. Manzon Allah ya ce to a wanke, a tsaftace fata. Saboda haka duk wani gurbi na jikinka, idan hannunka ba zai kawo ba, ka samu ba zai ritsa bayanka ba, ka samu tsumma tsaftatacce ka jiƙa, ka wanka, kana zuba ruwa kana wankawa, kana zuba ruwa kana wankawa har zuwa ƙarshe. In ka zo ƙarshe, ka matsa gefe ka wanke ƙafafunka. Wannan shine siffatul kamal, wanka na cika. Ka wanke kowace gaba, ka ba ta haƙƙinta a wajen wankewa. Ka wanke hannunka, ka kuskurar baki, ka shaƙa ruwa, ka yi alwala, sannan ka wanke kanka sau uku, ka wanke kunnenka, ka zuba ruwa, ka kwantar, ka girgiza, ka sa ɗan yatsanka, nan ma kai haka. In kai haka, ka dawo tsagin jikinka na dama, kana mai zuba ruwa, kana mai wankawa har ka kawo ƙarshe, bayanka, geffanka, har zuwa dai ƙarshe, ka dawo ɓangaren hagu kamar yadda kai wa dama, haka ake buƙatar kai wa hagu. Wannan shine siffatul kamal. Siffatul ajza'i shi kuma yanda yake, bayan ka yi tsarki, bayan ka tsarkake jikinka, kawai ka zuba ruwa ko ka je wajen shaya ka kunna shaya gaba ɗaya duk jikinka kana cuccuɗawa, kawai ka wanke duk jikinka ba tare da ka wanke gaba bayan gaba ba. Wannan shine siffatul ajza'i. In kai ya isar ma wankan, amma wancan wanda ya biyo siffatul kamal ya fi lada, ka wanke gaba bayan gaba, ka yi alwala. Wannan iya tsarki mutum ya ka tsarkake wajen al'aurarka, ka yi tsaftace, ka zo kuma ka zubo ruwa, kawai ruwa ko ta shaya ko ta ina ne, duk jikinka ka tabbatar ka wanke, ka cuccuɗa, ka gama kowanne jiki, kowace gaba ta samu ruwa. Shine siffatul ajza'i. Siffatul bahar shi kuma bayan mutum ya yi tsarki, kawai ya faɗa cikin ruwa.
Ya yi nutso a cikin ruwa, ya wanke duk jikinsa, ya fito da niyyar wankan janaba, wannan ma ya yi wanka. Wannan su ne siffofi guda uku: siffatul kamal, siffatul ajza'i, siffatul bahar. Duk wannan kowanne mutum idan yayi, ya samu cikakken wanka, wankansa ya yi. Da sharaɗi wankan da ake fitowa da shi a yi sallah shine wankan da mutum bai taɓa al'aurarsa ba. In dai kai tsarki da farko, ba a buƙatar mutum ya taɓa al'aurarsa. Duk wanda ya wanka ya taɓa al'aurarsa, alwalarsa ta warware, sai ya sake wata alwalar daban. Amma yayin da ya yi wanka, ya yi alwala, ya fito, kawai sallah zai shiga. In yayi, ya gama, ya sami cikakken wanka, zai fito daga ban ɗaki ya shigo ya yi sallah. Wannan wankan, kamar yadda muka yi dukkanin siffar, shine wankan juma'a, shine wankan janaba, shine wankan mamaci. Duk yadda ake siffar wankan guda ɗaya ne, sigar da ake wanka. Wani za a zo a ce ko babansa ko mahaifinka ya mutu, ko wani ɗan uwanka ya mutu, ko wani ya mutu, a ce zo kai masa wanka, ka ce ban iya wanka ba. A'a, abin da mamaci yake da buƙata idan ya mutu, a suturta shi. Wanda mutuwar ta yafe shi yake jin zafin mutuwar shine a haƙƙo da ya wanka, domin yana da buƙatar sutura. Shi sa shari'a bata yarda wanda ba wanka zai ba ya tsaya a wajen da ake wankan mamaci. In an zo ana wanka, in dai ba taimakawa za ka yi da ba da ruwa ba, ko ka taimaka da jujjuyawa da wanwankawa, to kar mutum ya je ya zauna a inda ake wankan gawa, domin zai iya kasancewa tsiraicinsa ya fita wani ya gani. Hatta mai wankan, ko da mahaifinka za ka wanke, ba a buƙatar ka tuɓe masa kaya, sai dai ka lulluɓe jikinsa ko ina kana wankawa. In ka zo a yi masa tsarki shi mamaci, in za a yi wanka na mamaci, da farko yayin da aka ɗauke ran mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ido yana bin rai inda rai ya tafi. To ana rufe wa mutum idansa kafin matakin wanka, a rufe mai ido. Aka ce an ja idon bai rufu ba, sai aka ce a ja ɗan yatsansa babba na hannun hagu, na ƙafar hagu, ɗan yatsansa babba na ƙafar hagu, sai a ja idansa na dama, to zai rufe. Sai a ja ɗan yatsansa na ƙafar dama, sai a rufe masa idansa na hagu, to idan zai rufe. Sannan kafin a zo yi masa wankan, yana kwance, a sa hannu a kan cikinsa daga mararsa, ana dannawa kaɗan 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 har a da kawo ƙirjinsa. Ana dannawa, ba dannawa za a yi ba, bin rifki, da tausasawa cikin nasa, ana mai danna shi, ana mai daddanna mai cikinsa a hankula a hankula har a kawo ƙirji. A yi aƙalla sau uku. Idan da sauran najasa a jikinsa, wannan ɗan daddannawar da ake za ta fita ta ƙasa. In an danna mai cikinsa daga ƙirjinsa an yo ƙasa, to najasa za ta iya fitowa ta bakinsa. Saboda haka ta mararsa ake dannowa, ake dannowa har a kawo ƙirji, sannan a daɗa komawa. Sannan in za a yi tsarki, shi ma a yi masa a lulluɓe, domin an samu zamanin Imam Shafi'i wata ta zo za ta yi wankan gawa, aka samu hannunta ya maƙale a al'aurar matar da za ta yi wanka. Aka rasa yadda za a yi, an yi an yi a ɗage hannun, hannun ya ƙi ɗaguwa. Aka dinga fatawa, ana addu'a, ana kaza, ana kaza. Imam Shafi a lokacinsa ya ce a yi mata bulala 80. Ita mai wankan ana yi mata bulala 80, hannun nata ya ɗage. Tana faɗar mummunar magana akan ita wannan wacce ta zo za ta yi mata wanka. To kun ga da abin ya shafe ta, za ta kalli wani abu. Shi yasa ake son Wani mafi kusanci ga gawa ita ce a haƙƙu da ya kula da ita yayin yi mata wanka ko jibinta al'amarin ɗaukanta ko gyara mata zama da sauransu. Mutuwa tana da zafi, ana ɗimauta in an mutu, amma ana son mutum ya kasance cikin nutsuwa, cikin nutsuwa. Dole kai kuka, ka sa kuka, kai menene, kar abubuwa ake tsarewa na maguzanci, na shiga uku, na lalace, shine ba a so. Amma dan mutum ya yi kuka nasa ya mutu, ba wannan kukan ne ake azaba wa mamaci ba. Sannan za ka yi kukan ma kai baka sani ba. Wancan kukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, ana azaba da kukan mamaci da kukan rayayye ga mamaci. Lokacin jahiliya ne, idan mutum ya zo zai mutu, ya ce a ɗauko min gwanar kuka a gari kaza, ina son lokacin mutuwa ta na yi bukin, in dai na mutu a ɗauko min gwanar kuka. Akwai gwanayen kuka da kawai ɗauko su ake su zo gidan mutuwa, kamar yadda ake ɗauko ɗan DJ ko masu kiɗan ƙwarya, haka ake ɗaukowa a yi alfahari, ai wance gwanar kuka a gari kaza aka ɗauko musu gwanar kuka, ta zo ta yi kuka, mahaifinta ya mutu ko mijinta ya mutu, aka ɗauko gwanar kuka ta zo ta yi kuka. To wannan mamacin da ya bar wasiya, da wannan kukan ake azaba. Ba da mahaifinka ya mutu ba wai mutane suna cewa wai ana azabtar da mahaifinka dan kana kuka. Ya ba za ka yi kuka ba? Ai wani zai iya danne zuciyarsa, wani zuciyar ba za ta danne ba. Azabar kukar da ake wa mamaci, kukan da ka bar wasiya ka ce a ɗauko ma gwanar kuka ta zo ta yi ma kuka, ko ka bar wasiya ka ce a yi kuka. Domin har yanzu akwai matan da suna tafiyarsu he sun ga hango gidan mamaci sannan za su faye da kuka. Su ma wannan alhakin a kansu, ba mamacin ne ya sa su ba. Har tambaya suke, a ina za mu fara kukan a nan? Suna ta fafirarsu, mutuwar bata dame su ba, amma kar a ce ban yi kuka ba. Amma in kukan kai ka jawo shi, akwai kuka hatta a sallah ma za mu karanta, wa bukawul kashi fi sallati mugtabarun. Kuka a cikin sallah ma an ce an yi gafara, an gafarta wa wanda mai jin tsoron Allah ya fashe da kuka yana sallah. To ina kuma an ɗauke ma mahaifinka ko matarka ko ɗan uwanka? Wannan ba shine kukan da ake azaba a kansa ba. Ana yin kuka ne 'yan jahiliya. Saboda haka ko da za ka yi kukan mamaci, kar mutum yana na shiga uku na lalace, ko ana yaga riga, ko ana faɗar munanan kalamai, wannan ne ba a so. In an mutu, mutuwan nan dole ce za a yi ta, to amma nutsuwa ake. Mamaci a haƙƙuɗinsa, mutum in ka mutu kana da mata, matarka ce ya fi cancanta ta yi ma wanka. Idan mace ta mutu, mijinta ne mafi cancanta da ya mata wanka, domin ko yana raye ba shamaki tsakanin junansu. Saboda haka idan mahaifinka ya mutu, ‘ya'yan su ne a haƙƙu da su zo su wanki mahaifinsu. Idan mahaifiya ce ta rasu, in tana da ‘ya'ya mata, su ne a haƙƙu da su zo su yi mata wanka. Su yi mata wankan nan ta fi kusanci da su, kuma ko da ba ta da lafiya za su iya mata duk abin da za su yi mata tana raye ma. To in ta mutu, wa'annan su ne a haƙƙu da a zo a samu a zo a yi wankan nan. Yanda ake wankan nan, mutum yana kwance na farko bayan an masa tsarki, an tsarkake. Raɗaɗin mutuwa da zafin mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce mutuwa tana da magagi, mutuwa tana da magagi. Wani bala'in da zafin mutu ɗaukar rai sai ya yi ba haya ma bai sani ba. Wani Zai iya yin fitsari bai sani ba saboda masifar da take na ɗaci da raɗaɗi na ɗaukar rai. Ɗaukar rai ba abu ne sassauƙa ba. Shi yasa mutum yana raye ya nemi samun sauƙin ɗaukar ransa tun kafin ya mutu, tun kafin mutuwar ta zo masa. Ka sauƙaƙa wa kanka ta aikin alkhairi, ta yawanta zikiri, ta yawanta ambatan Allah, ta yawan samun kusanci ga Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa muminai su ana zare musu ransu kamar cirar gashi a cikin ƙulli. Za kuna zaune da mutum ya mutu ba ku san ma ya mutu ba, saboda mumini ne. Amma mutum mai saɓan Allah ko kafiri, shi fusgar ransa ake, ba a barinsa ya huta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa wa al'ummarsa a sauƙaƙa wa al'ummarsa zafin ɗaukar rai. Manzon Allah ya ce shi duk gaba ɗaya a ninka abin da za a yi wa al'ummarsa a yi masa. Wannan sauƙaƙawar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemar mana shine mutum zai zo a ɗauransa ma ba a san ma ya mutu ba, ana zaune da shi, an ɗauke ransa a sauƙaƙe, ba ihu, ba kururuwa, ba wani tashin hankali, yana zaune a tsanaki ya mutu. To idan an zo an yi tsarkin nan yana lulluɓe, idan da wannan najasar ta fita daga jikinsa, a janye shi daga wajen bayan an yi tsarki, a mai da shi waje mai tsarki, sai ya yi masa alwala. Bayan an masa alwala kamar yadda muka kwatanta yadda ake alwala, a wanke masa kansa sau uku, a sa masa ruwa a kunnen shi ma a shafa masa, a wanke masa tsagin jikinsa na dama. In yana rigingine, in ma a fara a haka, a wanke nan tsagin kafin a juyar da shi, a dawo a wanke nan tsagin, ko kuma a wanke tsaginsa na dama, ana zuba ruwa ana wankawa, ana zuba ruwa ana wankawa, haka kai ƙarshe. Sannan a dawo ɓangarensa na hagu shi ma a wanka, ko ina a tabbatar da ya samu ruwa. Ana amfani da sabulu. Mutum ya daɗe yana jiya, za a iya mai wanka a sa sabulu. Shine aka musanyan magarya da kanwa da ake amfani da ita a baya. Ana amfani da magarya, ganyen magarya da kanwa, idan an murza su suna ba da kumfa. To shine ake buƙatar a samar da kafur na uku, a dandaka shi, shi ma duk jikinsa a wanwan, a jiƙa a ruwa, a shafe masa duk, a yi mai wanka da kafur. Aƙalla a yi wa mutum wanka uku, wanka uku, ko a yi masa wanka ɗaya. In an mai wanka ɗaya da wannan wankan, sai a samu tsumma tsaftatacce a faskaye, ma'ana tsantsane jikinsa. Sannan a zo harkar lilkafani, a tsara daga ana yi wa mutum uku, ana yin biyar, ana yin bakwai. Mafi yawa a yi guda bakwai, mafi ƙaranci daga guda ɗaya likafani ya kama. In mutum ɗaya, falle ɗaya, wanda in ba wadata a yi wa mutum likafani da guda ɗaya, a nannaɗe a cikin guda ɗaya, ko guda uku, ko guda biyar, ko guda bakwai. Guda bakwai shine ƙarshe. Wannan muna magana akan wanka ne, kuma na shiga magana akan sa lilkafani da sauransu. Yi ma in Allah yadda za mu zo mu karatu a kansa, mu samo ma yadin, mu iya yanka shi, mu iya sarrafawa, ya kasance kowa zai iya yi. Wannan shine a taƙaice wanka, kuma so ake kowa ya iya. Kowa idan ya kama shi, kar wani rikici ya kama ka ka iya kasa sauke wani ɓangare na wajibinka. Duk rikicin da za ka yi, Mahaifi, mutuwar mahaifi akwai zafi, akwai raɗaɗi. Mutuwar mata, mutuwar ɗa, kowa yana jin zafi. Amma idan an mutu ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin zaka ji kar ka faɗi wani kalma ba wannan ba, kar ka faɗi wata kalma ba wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, kafin a kai ma Allah ya ɗauke ma wannan bala'in da masifa. Zaka ji sassauci. Duk wanda musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah yana canza masifar ya zo masa da sauƙi da alkhairi. Saboda haka wannan kamar da muka alƙawarta muka ce in Allah ya ƙaddara mana muna raye za mu faɗi yaya ake yin wanka. Kuma Allah ya ƙaddara mana muna raye mun ji sifatul kamal, sifatul ajza'i, sifatul bahar, ya ake yin wankan nan, ga wanda ake yi gaba gaba, da wanda ake yin tsarki kawai a wanke duk jiki, da wanda kuma in kai tsarkin kawai zaka faɗa cikin kogi ka wanke duk jikinka in ka fito, kowanne wanka yayi. Malam ya ce al bayan, bayani. والدليل هذه السنن اتباع لحديث الميمونة رضي الله عنها قالت. Bayani, malam ya ce dalili akan wannan, akan sunnoni, hadisin sayyida Maimunatu, Allah ya ƙara mata yadda, tace wada'tu lin-nabiyyi ma'an liyaktasila bihi. Sayyida Maimunatu, Allah ya ƙara mata yadda, ta kai wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ruwan wanka. Kun ga wajibi ne ga kowace mace, ga matar manzon Allah ta kai wa manzon Allah ruwan wanka ban ɗaki zai wanka. Kun ga ba a ɗauke wa kowace mace ba ta kai wa mijinta ruwan da zai wanka ban ɗaki. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama saboda mu'amalarsa da matansa ta kai ma suna wanka tare da matansa, su kawo ruwan, shi da matarsa suna wanka, hannayensa suna saɓa wajen ɗiban ruwa. Babu laifi ku yi wanka tare da matarka a ban ɗaki ɗaya, manzon Allah ya yi. Shi ne kuma madubinmu, shi ne abin koyi. Za ta ga yanda kai kuma da yanda ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Kun ga wannan wani koyi ne ma, ta shiga an yi wanka tare. Ta ce hannunmu ma yana sassaɓawa wajen ɗiban ruwa. Hannun ma'aikin Allah ya shiga ya ɗago, shi ta ma hannunta ta sa a yi wanka lokaci ɗaya, su fito tare. Misali, babu laifi a yi haka don ita ma ta san hukuncin ya ake wanka. Fa faraka ala yadaihi fagassalahuma marratayn, sai ya zuba ruwa a hannayensa ya wanke su wanki biyu, aw salasan, ko wanki uku. Shakkul rawi, wannan in an yi kokonto ba hadisin manzon Allah ake koko, mai ruwayan ne, shin biyu aka ce ko wanki uku? Saboda ya ba da haƙƙi sai ya faɗo ya ce biyu ko uku. Ba hadisin ne da kokonto ba, shi mai ruwayan ne ya ce biyu, marrataini au salasan, sau biyu ne ko sau uku. Summa afraqa bi yaminihi, sannan ya zuba ruwa a bisa hannunsa, ala shimalihi, a bisa hagun ɗinsa. Fagasala mazakirahu, ya yi tsarki, ya wanke al'aurarsa. Summa daglaka yadahu bil ard, sannan ya wanke hannunsa da ƙasa. In mutum ya yi tsarki ana buƙatar ya samu ƙasa ya wanke hannunsa ko sabulu ya wanke hannunsa bayan ya yi tsarki. Summa madmada, sannan ya yi kuskurar baki, wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa. Summa gasala wajahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa yadaihi, da hannayensa. Summa gasala ra'asahu salasan, sannan ya wanke kansa wanki uku. Summa afraqa ala jasdihi, sannan ya zuba Ruwa a sahin jikinsa na sumantaha ala maqamihi, sannan ya tahi da inda ya wankan, fagasala qadamai, sannan ya wanke hannayensa. Bayan ya wanke duk jikinsa, sai ya tahi daga inda yake ya koma gefe, sai ya wanke ƙafafunsa. In yi mutum ya wanka a nan, sai ya matsa gefe, sai ya wanke ƙafafunsa, wanke ƙafar ya zama da ga ƙarshe. Wannan su ne ƙarshen sunnonin wanka. Malam ya ce fada'il ghusl, mustahabban wanka, mustahabban wanka. Malam ya ce wa fada'iluhu, mustahabban wanka, albida'atu bi izalatin najasati, farawa da gusar da najasa. Summa zakari, sannan a yi tsarki, fayanwi indahu, mutum ya yi niyya yayin da zai tsarki. Summa a'dha'il wudu'i marratan marratan, sannan ya wanke gaɓoɓin alwalarsa wanki ɗaiɗai. Summa a'la jasdihi, sannan maɗaukakin jikinsa. Wattaslisu gasar ra'as, ya ukunta wankin kansa. Wata qadimu shiqqi jasdihi al-aymani, ya gabatar da tsagen jikinsa na dama. Wata qalilil ma'i, sannan ya karanta ruwa. Ba a son mutum a cikin dukkanin ibada ta alwala ce ko ta wanka yana yin ɓarnar ruwa, domin ɓarnar ruwa bid'a ne, guluwi ne, shishigi ne, kuma wa bid'atun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka da kwano ɗaya. Wani daga cikin sahabbai ya ce ni ba zai ishe ni ba. Wani ya ce masa to wanda ya fi ka alkhairi, ya fi ka cikar gashi, ya yi wanka da kwano ɗaya. Ma'ana cikin kwano ɗaya ma'aikin Allah yana alwala da mudun nabi ɗaya, mudun nabi ɗaya, yana yin wanka da mudunnabu guda huɗu, shine kwano ɗaya, yanda ruwan wankan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Saboda haka ba a son mutum yana ɓarnar ruwa, yana ibar ruwa daidai gwargwadon inda zai masa amfani, daidai gwargwadon yadda za ka yi amfani da ruwa, kar ka ɗara. Ko a kogi kake, ko a kogi kake. Domin wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, a cikin kogi akwai ɓarna? Ga ruwa dai misali kamar ba mai yi ko? To da me shi? Shi mai hiɗin na kogin ma baya so a ibada a ebi sama da buƙata. A yi buƙatuwa daidai inda za ka iya, daidai buƙatarka. In ka ƙara ko kai alwalar ka zubar, to kayi laifi a addini. So ake kowa gwargwadon amfaninsa da ruwa, gwargwadon wanda zai iba. Kar ka iba sama da buƙata. In ka iba sama da buƙata, ka aikata bid'a, ka aikata ba daidai ba. Ga abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Albayan, bayani li hadisi maimunatu kama taqaddama, hadisin sayyida Maimuna kamar yadda ya gabata, fi iktisali alaihi salatu wassalam, a cikin wankan ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah, wa hadisin Aisha radiyallahu anha, da hadisin sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace kana nabi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayamun, damantawa tana burge manzon Allah. Da duk abin da manzon Allah zai yana damantawa tana burge annabi. Fitana ulihi, wajen sa takalminsa, manzon Allah in zai sa takalmi na fara sa dama. Wata rajulihi, idan zai taje kansa, manzon Allah yana farawa ta dama. Wa fi sha'anihi kullihi, a cikin dukkanin al'amarin manzon Allah dama, duk abin da zai dama. In za ku ci abinci ko ku sha wani abu, in kun sha ku bayar da hi ɓangaren dama, kar ku bayar da hi ɓangaren hagu. Domin wata rana ana zaune a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi bin Abbas a kusa da manzon Allah, yana damar manzon Allah, ga sayyidina Abubakar a gaba. Manzon Allah aka kawo mai nono, Ya sha. Ya ce, Abdullahi bin Abba, Abdullahi, za ka sarayar da haƙƙinka a bawa Abubakar? Ya ce, la wallahi, wallahi ba zan sarayar da haƙƙina akan wani ba, haƙƙinka ya Rasulallahi. Manzon Allah ya bawa Abdullahi bin Abbas ya sha nona, sannan ya bawa Sayyidina Abubakar, sannan aka kewaya. Saboda girman haƙƙin, haƙƙinsa ne, yana zaune a damar manzon Allah, kuma ga aikin damar ya zo. Ga haƙƙin damar ya zo, kuma haƙƙin damar manzon Allah me yasa ya nemi izininsa? Saboda ana neman a girmama babba. Kun ga an samu abu karatu guda biyu, ga girmama babba, ana nuna babba fa yana da girma, ga kuma dama, dama ma tana da girma. Isa ko kaki za ka yi, kakka tobar ɓangaren dama, ko kaki za ka yi, ka tofar ɓangaren ka na hagu. Duk wani alkhairi an fi son a yi shi da dama. Manzon Allah dama, ko menene dama, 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 dama. Sai ka ga a yanzu an samu mutum yana cin abinci da hannun hagu babba, wai bai iya da dama ba. Wannan kuma tarbiyya ce. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana zama da sahabbai, yana cewa ku ci da dama, sannan ku ambaci Allah. In za a ci abinci, ma'aikin Allah ya ce, ya gulam, ambaci Allah, sannan ka ci da dama, sannan ka ci na gabanka. To a gida wajibi ne, haƙƙin iyaye ne su koyar da yara dama, kuma duk abin da za mu fara a koyi mu aikata dama. Sahabban da suka zo, malaman jihar Kano, Shehu Atiku ya ce wallahi yadda ya bi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da ya ga ya fara sa takalmi da hannun kafar hagu, ya ce wallahi ba zai bi shi ba. Yadda yake koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani motsinsa, duk wata ma'amala, suna kallonsa su ya zo ya same su da karatu, kuma an ce malami ne za su yi mai biyayya, sai suka dinga bibiyarsa ya yake aikata koyi da manzon Allah. Suka ce sun bibiye cikinsa da wajensa wajen ɗabbaka sunnar Manzon Allah. Suka ce wallahi da ya kuskure wajen sa takalminsa, ya sa ƙafarsa ta hagu, ya fara sa ƙafarsa ta hagu a yayin sa takalmi, to ba za su bi shi ba. Iya wannan kuskura. Yanzu in aka tambaye mu, musamman wacce ƙafan ma muke fara sawa ba, kawai dai mu ji takalmi a ƙafanmu. To daga yanzu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama in zai sa takalmi yana sa ƙafar dama, in zai taje kansa yana taje kansa na dama, in zai tsarkinsa kamar na wankan nan da muka kwatanta, yana farawa da dama. Duk abin da aka ce ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, to akwai wasu fa'idoji a cikin yin. Duk abin da aka ce ma manzon Allah ya yi, banda lada da zaka samu a cikin aikin da ka aikata, kuma akwai wata fa'ida da zaka samu, sai kai ne ba za ka santa ba. Amma aikin da annabi bai taɓa ba da wani aiki a ce ba wata ɓoyayyar fa'ida da baka sani ba. Saboda haka lalle ne mu kasance dama. Dama alkhairi ce, kuma ana buƙatar duk abin da za a yi, a yi da dama. Wa ƙala rahimahullahu ta'ala, Shehu Allah ya rama a gare ya ce, wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance lum'a, aw udwan, ko gaba, min a'dha'i ghuslihi, daga gaban wankansa, Badar ila ghuslihi, ya gaggawa zuwa wankewa, hina tazakkurihi, yayin da ya tuna, walau ba'da shaharin, ko bayan wata ɗaya ne, ko bayan wata ne, wa adama salla qablahu, ya sake abin da ya sallata kafin wannan. Wa in akkarahu, idan ya jirkirta, ba'da an tazakkuru, bayan ya tuna, baɗar gusuluhu, wankansa ya ɓaci. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, Idan a cikin gaban alwala ne, wa sadafahu ghasal wudu'i, ya sadar da shi a cikin wankin alwalan, ajza'ahu, wankansa yayi. Misali, mutum ya bar wata gaba, sai daga baya sai ya gani, to ya gaggawa zuwa wankewa a lokacin da ya gani ko a lokacin da ya tuna, walau ba da shaharin, in ma ya daɗe ko bayan wata ɗaya ne. Sannan wa adama salla qablahu, ya sake abin da ya sallata kafin ya wanke. Misalin wannan, mutum a jiya ko shekaran jiya, kamar karatunmu da muka yi na baya, sai janaba ta same shi. Da ta same shi bai ganta ba sai da ya zo wankin kayansa, sai ya tuna, ya ga janaba ta same shi. Aka ce ya wanka ya sake abin da ya sallata a baya. To ya kafin ya ga wannan najasar, wata ma'amala kuma da za ta sa ya wanka ta kama shi, ko ya zai kewa matarsa misali, sai ya yi wanka, wanka ya kama shi, ya yi wanka, to zai tuno, ba sake wankan zai ba, tunda ai wanka ya kama shi a can na baya, bai san abin ya same shi ba, bai san janaba ta kama shi ba, kuma sai abin da zai wanka ya kama shi bayan wancan hukuncin, sai ya yi wanka. Sai daga baya ya zo wanki, sai ya ga najasa a jikinsa, ya ga maniyan ya bisa maniyi bushashe. To idan ya tuna, idan ya wanke, zai zo ai ya yi wanka bayan wannan ganin da ya da bayan tayinsa daga bacci, sai aka ce ya rama abin da ya sallata min akir nomati. Misali, yau da asuba ya gani, an yi sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, sai wanka ya kama ya a cikin dare, sai wanka ya sallaci sallar asuba. To idan ya zo zai wanki kuma sai ya ga wannan najasa a jikinsa, to zai irgo da waccan asubar da ya yi. Kun ga ya yi wanka daban, zai da asubar da ya yi da azahar da al'asar da magariba da isha, iya su zai rama. Ai ya yi wankan daga baya. Bayan ya yi wanka, ba zai zo tuntuni ba ya ɗoro sallah, a ce ya yi sati ɗaya ma rigar sannan ya ganta, a ce ya rama sallar sati ɗaya. Ai in dai ya yi wanka, to ya katse wancan matsalar tasa, ai ya samu tsarki. Kamar anan ya ce ya yi wanka ya sake sallah, sai in bai wankan ba, sai in bai samu matsalar da ta sa ya yi wankan janaba ba, shi ne zai wankan ya sake sallah. Malam ya ce albayan, bayani, yani anna man tazakkara lum'atan aw udwan min a'dha'i ghuslihi, ma'ana wanda ya ga ko ya tuna lum'a ko gaba daga cikin gabansa na wanka, Badar ila ghuslihi, ya gaggawa zuwa wanke ta, bi mujarridi tazakkurihi, a lokacin da ya tuna, min gairi tawanin, ba tare da jinkiri ba, li'anna al-fawr, domin gaggautawa, ma'a zikiri, tare da tunawa, wal qudrat, da iko, min fada'il ghusl, yana daga cikin farillan wanka. Walau lam yatadhakkur, idan bai tuna ba, illa ba'da shaharin, sai bayan wata, au akasara, ko fiye da wata, wa ada jami'is salawati, ya take dukkanin sallolin, allati sallaha, da ya sallata, bi hazal guslin naqis, da wannan wanka da ya tauyayye. Li'anna ta'mima, domin gama jiki, min arkanihi, yana daga cikin rukunan wanka. Fatarkuhu mubdilun lahu, barinsa kuma yana ɓata wanka.
Li hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala: inna tahta kulli sha'ratin janabatan, faghsilu sha'ra wanqul bashara. Hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare, yace ƙasan kowanne gashi akwai janaba, wanke gashi, ku tsaftace fata. Saboda haka yayin da mutum ya tuna a cikin gabansa na wanka ya bar lum'a ko ya bar wata gaba, to yayin da ya tuna bayan ya wanke, bayan ya cika wannan gabar, aka ce ya sake sallah da wacce ya sallata da naƙisa, wannan wankan da ya tauyayi. To ya aka ce kuma a gaba ya yi wanka cikakke, kamar yadda na faɗa a baya. Kun ga ya ɗauke wannan maimaita salloli na wata ɗaya. In wanka ko na sati ɗaya baka tuna ba har tsawon sati ɗaya, aka ce kuma a tsawon sati ɗayan nan wani al'amarin wanka bai kama ka kayi ba, ko a tsawon wannan watan wani al'amarin da zai sa kayi wanka ba kai ba, sai ka rama dukkanin sallolin. Amma idan wani al'amari na wanka ya kama ka, to ya katse wannan a tsakani da tsakani, sai ka rama na iya wancan na baya wanda kai wanka kafin ka gani. Wala hadis Khalid bin Ma'adana an ba'd ashabihi sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulun yusalli. Ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah ya ga wani ya yi sallah, wa fi zahari qadimihi lum'atan, a ainihin diddigensa akwai lum'a qadar dirhamin, misalin faɗin dirhami, lam yusibha al-ma'u, wanda ruwa bai sami wannan wajen ba. Fa amarahu sallallahu alaihi wasallama ay yu'idul wudu'a was salat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai umarni ya sake alwala, ya sake sallah, saboda ganin wannan lum'ar. Manzon Allah ya mai umarni ya ce ya sake alwala, ya sake sallah. Fa amarahu sallallahu alaihi wasallama. Na'am, fal hadasul akbaru kal asgari fi hadha al hukm. Hukuncin hadasi babba da ƙarami a cikin wannan hukuncin daidai ne, duk ɗaya ne. Wa annahu in akara gasal lum'atan, idan ya jinkirta wanke luma a udwan ko ƙaba, faqad badal ghusl, to wankansa ya ɓaci. Li'anna tarkul muwalatu ba'da zikri, domin barin jerantawa bayan tunawa, kama marra dalilahu fi fara'il ghusli, kamar yadda dalilin ya fice a cikin farillan wanka, shi ma ya ɓaci. Wanda ya tuna wanke gaba sai bai wanke ta ba, to shi ma wankansa ya ɓaci. Summa ƙala, sannan ya ce innahu iza kana al'udu mansiyun, idan ya kasance gabar da aka mance, fi a'dha'il wudu'ihi, tana cikin gaban alwalarsa ne, wa gasalahu bi niyyatil wudu'i, sai wanke ta da niyyar alwala, ajza'ahu, wankansa yayi, an gaslihi bi niyyatil janaba, da ya wanke da niyyar janaba. Mutum ya bar lum'a wani waje ko a hannunsa ko a ƙafarsa a wanka bai wanke ba, sai bayan ya zo alwala sai ya wanke da niyyar alwala, to ya yi, ya gyara wankansa na janaba. Saboda haka nan shine ƙarshen mustahabban wanka. Mun yi farillai, mun yi sunnoni, sannan mun yi mustahabban wanka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wanka abu ne wanda yake mai fa'ida. Mutum zai wanka, musamman wanda ya zai kewa ma ya je wa matarsa ya zo ya wanka, Allah yana gafarta masa dukkanin zunubansa da ɗigon ruwan ƙarshe. Ɗigon ruwan ƙarshe da ya gama wankan, Allah ya gafarta masa dukkanin zunubansa. Kun ga ka yi wanka, Ka aikata wata ibada, ka zo ka ƙara wata ibadar, sannan ka samu wata gafara wanda ya zo ya yi wanka. Saboda haka duk yayin da mutum ya samu wanka ya kama shi sai ya yi, to akwai lada. Dukkanin wata ibada akwai lada. Ka yi alwala, ka samu tsarki, ka samu wani kamasho na lada. Wanda ya yi alwala ya cika alwalarsa, za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas. Idan da zai mutu, ya shiga ta ƙofar da ya ga dama. Sai da na Bilalu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Bilalu, na jiyo ƙarar takalminka aljanna, me kake aikatawa?" Ya ce, "Ba na zama sai na yi alwala." Rai dare yana yin alwala. Kun ga mutum kar yana barin janaba a jikinsa tana daɗewa. Kamar a ɗibba malaman likitoci, barin janaba ko masu irin wani abu na sihiri ko wani abu yana saurin kama mutum. In mutum la mahalatan zai kwanta, ana buƙatar yi alwala ta kariya. Za a kwanta kafin kai wanka, babu laifi ka yi alwala. Alwalar ba ta sallah ba, ta kariya. Ka samu kariya daga dukkanin wani sharri da za a kwanta bacci. Saboda haka mu yi ƙoƙari wajen kula da addininmu. Addinin Musulunci addini ne mai faɗi, kuma addini ne wanda ba a yin sa sai an sani. Duk abin da ka aikata ba kai sani ba, wannan abin ɓatacce ne. In kai alwala ba koya ma aka yi ba, alwalan nan ɓatacciya ce. In kai sallah ba koya ma ita aka yi ba, sallan nan ɓatacciya ce. Dukkanin wani aiki da za ka aikata, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Bai halatta mutum ya aikata kowanne aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kowanne aiki, in dai na addini ne ko na mu'amala ta duniya, ita ma ana buƙatar ka san ina haramun, ina halal. In ka bari ka aikata wani aiki, za ka samu zunubi, domin fasadu kabirun alimun mutahattiqun wa akbaru minhu jahilun mutanassiqun, huma fitnatun lil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Fasadi ne mai girma a samu malami yana saban Allah, amma abin da ya fi saban Allah malami, jahili mai nacin bautar Allah. Jahilun mutanassikun, jahil rai dare yana masallaci, rai dare yana sallah, rai dare yana abubuwa na addini, to ya fi wancan malamin mai saban Allah. Huma fitnatul lil alamin azimatu. Da malami mai saban Allah da jahili mai nacin bautar Allah baya zuwa ya koya, fitina ce ga al'umma, domin mutane za su iya koyi da su. A ga mutum yana nacewa masallaci kamar abin sha'awa ne. Ka zo makaranta ya fi masallaci, ka je makaranta ya fi masallaci. Lalle muna da dama, duk wanda yake da lafiya wajibi ne ya nemi ilimin addini. Ka sama wa kanka, manzon Allah ya ce ka zama malami ko ka zama ɗalibi ko ka zama masoyinsu ko mai sauraro ko ka zama masoyin malamai. Kar ka zama na biyar, manzon Allah ya ce ka halaka. Duk wanda ya kasance ka zama malami ko ɗalibi ko mai sauraron malamai, duk abin da za ka aikata ba za ka aikata ba ka zo ka ce, "Malam, menene kaza? Menene hukuncin kaza?" In ya ce halal, ka aikata. In ya ce haramun, ka aikata, ka guje wa wannan haramun. Wannan malamin hujja ne. Manzo Allah ya ce, "Man la sheku lahu fa shaytanu sheku." Duk wanda ba ya da malami, to shaytan ne malaminsa. Ko kana da malamai da kake saura, ka ware wani personal, duk abin da za ka yi ya zama shine abun koyinka. Malami na, na je na tambaye shi kaza, ya ce mu, na yarda da shi kuma na ta'allaka da shi, domin ba ni da karatun da zan iya binciken komai, amma kuma na yarda da malami na. Iya malamin da ka yarda da kai shi Ya zama hujja a gare ka ta addini. Shi kuma malami wajibi ne a kare shi, amana ce. Duk wanda zai ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to amana Allah ya bashi. Ka tabbatar duk abin da za ka yi ka faɗi daidai. In kuma kuskure ya zo, to ya kasance kuskuren ba daga zuciyar.
Ko me za ka yi, amana ce. Wani yana sauraron ka, amana Allah ya baka, kuma zai tambaye ka. Saboda haka wajibi ne a gare duk wanda zai ce Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayi matuƙar ƙoƙari. Wannan haɗari ne mai girman gaske a kana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Yasa za mu ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, saboda ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ji hadisan
kaɗan ne. Shi ne yake ɗamfare da manzan Allah, amma yana jin tsoron ya ce manzan Allah ya ce. Manzan Allah ya ce, man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ƙarya a gare ni da gangan, ya ƙirƙiri wani abu ba ni na faɗa ba, ya ce ni na faɗa, to ya tanadi masaukinsa a jahannama. Saboda haka haɗari ne mai girman gaske. Ana wasa da kai, ana magana da kai, ka ce a kawo ma hadisi. Hadisi ba wasa ba ne. Hadisin manzon Allah abu ne mai girma, abu ne ba wanda ake wasa da shi ba. Imamu na Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, wani sarki ya tambaye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan doki. Ya ce, ya Imamu darul hijira, ka karanta mu, ka faɗa min hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, kana kan dokin? Ya ce, he mun ma bulala 20. Sarki ya sauko, Imamu na Maliku ya yi mai bulala 20. Ya ce, ya Imamu darul hijira, ka ƙara min wata bulala, ka sanar da ni hadisin manzon Allah. Imamu na Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, idan zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi alwala, sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sannan an ya ɗau kan karaga, an sanya turare, an sanya na ruwa da na hayaƙi yana tahi, domin zai faɗi maganar manzon Allah. Saboda girman da yake girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baya faɗar. In ka zo za ka yi fatawa, hadisi za a karanta ma ko me, in ka ce hadisi ne, sai ya daɗa komawa hidimar da ya yi na wancan ya sake yi, sai ka saurare. Yanzu ya zama ana wasanni da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani a ce manzan Allah ya faɗi magana, ya ƙaryata, ko ya kaza, ko ya faɗa ba daidai ba, ko ya kare kansa da wata hujja. Wannan mu ji tsoron Allah. Allah baya ɗaga ƙafa akan manzan Allah. Allah yana ganin girman manzan Allah. Allah yana ganin girman annabi. Wajibi ne mai girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mai girmama faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa mutanen baya suka fi kirki, idan an ce malamin unguwarsu ya ce kaza, ba sa tuhumarsa, kowa aikatawa zai. In an ce malam wane ya hana, suna ganin girman malami. Ba ma ya ka ce mai musu manzan Allah ba, malam wane ya hana ko malam wane ya ce kaza halak ne, ba sa tuhumar kaza. Sun san mutumin kirki ne, ba zai yaudare su ba, ba zai ha'ince su ba. Saboda haka Allah ya ban mu da annabi. Allah ka kiyaye mu saba wa annabi. Allah ka kiyaye mu saba wa annabi. Allah ka nufe mu da daidai. Allah ka halatta mana abin da muka faɗa. To mene tambayar? Malam yake mana tambaya, ana haɗa wankan janaba da wankan gama garin wanka gaba ɗaya? A'a, wankan janaba wanka ne na tsarki, ake neman ruwa mai tsarki a yi wanka da shi. Na zata zai min tambayar ce mutum yana da janaba kuma ga wankan juma'a ko wankan idi. In ya zo iya wankan janaba zai, wankan idi ya bi. In ga juma'a ga janaba, to iya wankan janaba za ka yi, na juma'a ya shiga cikin wankan janaba, ba za ka yi wanka biyu ba. A daidai gabar Da za ka yi wankan juma'a kuma kana da janaba, iya wankan janaba za ka yi. A daidai gabar da za ka yi wankan idi kuma kana da janaba, iya wankan janaba za ka yi, wankan idi ya bi. Ba yi ka ware daban-daban ba. Wankan da za a yi na gama gari, wankan sabulu, wankan wannan ba a sa sabulu, ana yin sa da ruwa wanda yake irin ruwan alwala, wanda ɗayan kamanninsa uku ba su canza ba: launuhu au ɗamuhu au rihuhu. Ɗanɗanansa, launinsa, ka gan shi da ganin idonka bai canza ba, ko ɗanɗanansa bai canza ba, ko shaƙensa, wari ko ƙamshi, duk ya shiga ciki. In ruwa yana ƙamshi ba za a yi aiki da shi ba, in yana wari, duk hukuncin ɗaya ne. Saboda haka wanka in ma ka ware ruwanka mai tsarki, ka fara wankan sabulu, ka wanke jikinka fes, sai ka ɗauko kuma wannan ruwan mai tsarki ka yi wanka na janaba, haka sai ya fi. Wallahu a'lam. To shi kenan, Allah ya gafarta mana, Allah ya bar mu nasa, Allah ya sa manzan Allah ya ƙara yadda mu nasa, Allah ya sa manzan Allah ya ƙara yadda mu nasa. Allah mamatan mu Allah ya gafarta musu. Allah asalin wanda ya yi masallacin da Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Manu da ya sabunta mana wannan makarantar mu da masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shekara ɗaya da muka cika a cikin wannan makarantar, Allah duk alkhairan da aka yi Allah ka tabbatar, Allah ka sa a mizanin mu, kusakurai da muka yi Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ya sanya karatun nan namu ya zama tafarkin tsiran mu a duniyar mu da lahirar mu. Allah ka kiyaye mu taɓewa. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka saka wa malaman mu da alkhairi, Allah ka saka wa iyayen mu da alkhairi, Allah ka saka wa ƴan uwan mu da alkhairi. Allah wanda suke mana hidima a cikin masallacin nan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu dukkanin bukatocinsu na alkhairi, dukkanin abin da suke tsoro Allah ka maganta musu saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka buɗa musu rayuwarsu, Allah ka dafa musu, Allah ka dafa musu, Allah ka dafa musu saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط صلى الله عليه وسلم. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوض من الواردين الشاربين بسنة وطاعة من العاملين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.